Masu kallon mu, yau abubuwan da za mu kawo muku su ne sandwich da kuma double apple iced tea. Waɗannan kayayyakin kuma da su za mu yi amfani gurin waɗannan girke-girke.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sandwich: ana buƙatar French bread, niƙaƙƙen nama, kabeji, karas, ƙwai, mayonnaise, ketchup, gishiri, sinadarin ɗanɗano, masoro, koren tattasai, albasa da kuma mai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi double apple iced tea: ana buƙatar tufa, na'ana'a, sukari da kuma kanumfari.
To, ni dai gara sandwich ɗin zan ce kusan kowa an san sandwich. Dai na ga shi ma kamar wani na musamman ne.
Sabo ne ba.
To amma shi wannan double apple iced tea ɗin nan shayi ne kenan na sanyi?
Eh to, lemo ne dai, zaka iya shan shi da sanyi ko kuma ka sha shi da ɗumi kenan, tea.
Eh, duk yanda kake so kenan.
Eh, duk yanda kake so zaka iya shan shi.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, sannun mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Husna Salisu Umar, wato Chef Husna. Malama Husna, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka gaya muku, za mu yi double apple iced tea da kuma sandwich. Yanzu dai abin da za mu fara muku shine wannan sandwich din, kuma dai kamar yadda kin ga muka dan faɗa, na lura fa gaskiya kusan na musamman ne, tunda dai ga abubuwa masha Allah dai duka na gani.
Gaskiya.
Yanzu ya za a fara haɗa shi wannan sandwich din?
Yanzu dai da farko ana buƙatar minced meat.
Niƙaƙƙen nama kenan?
Eh, niƙaƙƙen nama. Sai gishiri da ɗanɗano, abin ɗanɗano, sai black pepper.
Eh, wato masoro kenan.
Masoro, eh. Sai cabbage da carrot da kuma man gyaɗa, sai ketchup, mayonnaise, ƙwai, albasa da kuma green pepper, eh, sai kuma French bread.
Ga kuma albasan mu da abin nan. To yanzu ya za mu fara haɗawa?
Yanzu za a fara ɗora naman ne da albasa.
To bari in kunna miki. Ga albasa na baki. Kin ga to akwai niƙaƙƙen nama, akwai kuma minced chicken, niƙaƙƙiyar kaza.
Eh.
Yanzu kamar in baka son naman zaka iya amfani da ita, amfani da shi shi ma.
Eh, za ka iya using ko kifi ne ma za ka iya using. Eh, ya danganta da abin da kake so. Kuma za ka iya yi ma ba sai ka saka naman ba, ka yi shi kawai da ƙwai ɗin.
Eh,
Ya danganta dai kawai da abin da kake so. Za a saka gishiri,
bismillah.
sai black pepper, masoro. Sai a sa green pepper kaɗan saboda yana ba da wani ƙanshi ne na musamman a ciki.
Wato dai kusan tun komai yana ɗanyen shi kenan za a haɗa.
Eh, za a ɗan sassaka, eh.
Eh. Kuma kin ga hakan ma kafin a rufe har ya fara dahuwa, ya ɗan canja kala.
Ya fara dahuwa. Eh.
To yanzu Malama Husna, gashi da kin ga mun bar wannan yana abin nan.
An ɗora nama, eh.
Akwai wani abu da za mu ce bari mu ƙara ragewa kenan kafin yayi?
Eh to, akwai. Za mu ɗan mixing wannan cabbage ɗin da aka yi shredding da carrot da aka yi grating, sai a mixing ɗinsu da mayonnaise yanda zai ɗan game jikinsa haka gaba ɗaya.
Eh. To eh. To.
Bismillah. Ba da yawa kenan za a zubo ba?
Eh, yanda dai zai isa.
In ƙara?
Mm. Bashi haka. Sai carrots da aka yi grating.
Kuma kin ga na lura shi yanayin ma grating ɗin da aka yi ba wai irin ƙanana ƙananan nan kenan.
Ba ƙanana ba, eh. Manya za ka yanda za a ringa dai jin sa a ciki haka.
Ake. Eh.
Ko za a ɗan ƙara ta nan side ɗin. To yanzu sai a kaɗa ƙwan. Sai a samu bowl haka.
Shi ma dai. Wato dai kusan komai kin ga in ka sai za ka tsaya lokaci guda kawai za ka harhaɗa su ne ka yi ka gama.
Mm. Ai shi ne. Eh, ka gama ba.
To yanzu kan kamar guda nawa za mu fasa?
Guda huɗu.
Bismillah.
Za a saka sinadarin ɗanɗano. Sai a saka albasa. Ta isa, ta isa, eh.
Mu ɗan batta haka ko?
To sai koren tattasai. Ya isa shi. To bari in duba naman nan.
Mm.
Sai a kunna wannan inda za a soya ƙwan. Za a zuba man gyaɗa.
To kin ga ga wannan? Bismillah.
Za a zuba.
To yanzu Malama Husna gashi dai wannan an haɗa shi shi ma ƙwai an soya shi kuma naman mu.
An sauke ba? To yanzu bari mu gani ruwan ya tsane. Ya tsane. Yanzu za a saka mai.
Eh.
Za a saka mai yanda dai zai isa, ba da yawa ba kuma ba kaɗan ba dai.
Kenan ana buƙatar a soya shi ne ko kuma eh.
Daidai ya ɗan dai soyu kaɗan. Ba ya lume a man ba amma dai ya ɗan soyu. Yanzu a ɗan ƙara koren tattasan kaɗan. Saboda in ya haɗu da man shi ma kuma yana ba da wani ƙanshin.
Mm. Kuma kin ga na farkon da aka saka ya zama ya ɗan dafe kaɗan?
Ya haɗe, eh, ya haɗe ma cikin nama.
Tabbas.
Yanzu a yi mixing mayonnaise haka cokali 1.5 da ɗan ketchup wanda za a ɗan sa a saman shi.
Eh.
Yana ɗan ƙara masa daɗi.
To amma za ki ga kamar ga wanda wani za ki ga baya son mayonnaise, wani baya son ketchup, za ka iya using guda ɗaya kawai daga ciki?
Baya so, eh. Eh, za ka iya. Za ka iya using ko salad cream ko ketchup ɗin shi kaɗai.
Eh.
Wannan yayi ina ji. Wannan kin ga ya soyu.
Mm.
Sai mu kashe shi kawai.
Yauwa, sai mu samu space sosai.
Idan mutum yana da pan haka dogo, ba sai ya raba shi ba, zai iya kawai yin shi a dogon sa yanda yake.
Mm. Mm.
Amma in mutum bai da babban abu, kawai sai ya raba shi haka gida biyu. Sai ka yanka shi. Zaka iya yanka shi ta kwance ko ta tsaye, duk dai yanda kake so.
Eh.
Yanzu bari mu yanka shi ta kwance.
To amma shi irin wannan sandwich ɗin dole dama sai da irin wannan bread ɗin ko kuma za ka iya?
A'a, za ka iya using ko biredi haka mai yanka yanka, za ka iya using ɗin shi.
Eh. To yanzu shi ma kamar sliced bread da su flat bread ɗin nan da kika faɗa, shi ma idan aka zo yi hakan za a masa kenan?
Eh, kamar flat bread ɗin za ka yi, shi mai kaɗan za ka sa.
Mm. Eh, tunda kin ga shi texture ɗin?
Eh, kuma shi kana sa shi za ka cire saboda in ya daɗe yana yin tauri. Sai kiga yana kakkaryewa.
Eh.
To kana ɗora shi kawai sai ka cire shi.
Sai a cire shi.
In ya dai ɗan soyu dai man ya ratsa jikinsa, kawai sai ka zo ka yi abubuwan da za ka ɗora a kai.
Mm.
Kin ga yayi brown ko?
Mm, gaskiya tabbas.
Kuma yayi laushi. To yanzu za mu shafa wancan mixture ɗin da muka yi.
Tabbas. Na mayonnaise da ketchup kenan.
Eh, da ketchup ba? Eh. Mayonnaise ɗin cabbage ɗinmu da muka grating ko? Kai mixing.
Da shi da karas.
Eh. Saboda ba shi da faɗi ne biredin.
Eh.
In yana da faɗi sai ya fi ɗaukan kayan haɗi. Sai ka ɗauko ragowar.
Ɗaya ɓangaren kenan.
Eh, sai ka ɗora a kai. Shikenan.
An gama sandwich kenan.
Eh.
Sai dai kawai a ce a haɗu da shi a teburin ɗanɗano gurin da za a ci.
Sai yankawa. Eh, eh.
To amma kin ga in dai dawo da maganar shi wannan flat bread ɗin nan da muka yi.
Mm.
Idan flat bread za ka yi amfani da shi, shi in ka zuba nannaɗe shi za ka yi kamar naɗin shawarma ko yaya?
Mm. A'a. In ka zo ka sa shi a kai, in ka ɗan gasa saman shi da ƙasan shi haka ka ajiye, za ka zuba kayan ne a kan shi, ka buɗe shi, sai ka ɗauko wani ka ɗora, sai ka yayyanka kawai.
Eh. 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 Eh.
Sai ka yayyanka shi kamar gida takwas haka ko gida shida.
Eh. Zai zama kenan tunda kin ga yana zuwa kamar biyu ne shi ma za ka raba shi kenan?
Kawai sai a ɗauka. Amma in kana so kamar biyu, eh, za ka iya raba shi ko kuma ka using, kuma za ka iya rolling ma kamar shawarmar.
Eh. Ka ci a haka ko ka yayyanka ɗin.
Eh, eh, za ka iya rolling.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Inda yanzu kuma abin da za mu yi muku shine double apple iced tea, kuma shi ma ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Ga dai ga koren tufa da kuma jar tufa, kusan za a ce double apple ɗin kenan da dai sauransu. Malama Husna, to yanzu shi kuma me za mu fara yi a wannan iced tea ɗin?
To yanzu shi za mu fara ɗora na'ana'a da kanumfari a ruwa.
Eh. To bismillah.
Tom. Nan tukunya ce gashi an zuba ruwan already, sai a ɗauko farin ɗaure hannu.
Eh. In kunna miki wuta ma dai kenan ko?
Eh. Sai a ɗan zuba na'ana'a.
Mm.
Sai a sa kanumfari ba da yawa ba.
Eh.
Eh.
Na ana dai ta ɗan fi dama kenan.
Eh, ta ɗan fi yawa.
Eh.
To sai a rufe shi ya tafasa.
Yanzu kuma apple ɗinmu za mu zauna mu yi blending ɗin shi ne, sai a tace shi.
Eh. To, bismillah.
Amma kafin a yi, za mu ɗan yanki wanda za mu yi garnishing
Eh. Eh.
cup ɗin da shi. Za a ɗan yanki siraran yanka.
Ko in baki wata wuƙa? Ok to.
Eh, ko akwai ƙaramar wuƙa?
Wato da koren da jan duk za a ɗan yanke su kenan?
Da jan duk za a haɗa, eh. Tunda ana so a yi garnishing ne, kin ga ana buƙatar kaloli haka a cikin shi.
Eh. Tabbas. To amma yanzu kamar in baka samu shi apple ɗin guda biyu ba, kin ga za ka yi da guda ɗaya kawai shi kenan?
Eh, za ka iya yi. Za ka iya, ana yin ma da kankana.
Eh.
Za ka iya sa kankana.
Tare da tufa kenan?
Eh, ka haɗa ba?
Kamar yadda duk za a yi. Eh.
Ko kuma apple ɗin ma guda ɗaya ne za ka iya using ɗinsa. Tunda kin ga ai kuma ga can ga na'ana'a kuma da kanumfari, kuma su ma za su ba da wani taste ɗin.
Tabbas, ga kanumfari. To amma na kankana shi kaɗai fa?
Zai yi.
Shi ma.
Eh, za ka iya kankana ba sai ka sa apple ɗin ba.
Eh.
Kankana ita kaɗai.
Zai dai in kayi na kankanan kuma kin ga ya canza suna, zai koma watermelon iced tea kenan.
Gaskiya sai dai ka canja wa iced tea gaskiya. Sai dai kawai ka canja mishi.
Yawwa to. Shi kuma yawwa.
Sai a sa ruwa kaɗan. Kar ya kai rabin apple ɗin.
Da ɗan kauri kenan kaɗan ake buƙatar shi.
Eh.
Mm.
Sai a sa ruwa kar ya kai rabi.
To, bismillah. Markaɗen to irin mai laushin nan ne ko kuma?
Eh, mai laushi za a yi shi yanda za a tace shi. Bashi haka.
Yayi haka?
Eh.
To.
To za a ɗan ƙara ruwa saboda na ga yayi kauri, eh.
A cikin shi? Bismillah. Ga dai abin tata. Kin ga an
Eh. To za a tace apple ɗin.
ringa zubo miki?
Eh. Amma yanzu wannan ɗin tuƙar ba zubarwa za a yi ba.
Eh, tuƙar. Eh.
Mutum yana so zai iya haɗa jam da ita.
Eh.
Zai ɗan sa sigan shi a wuta haka, ya ɗan zuba ruwa, in ya soyu zai zuba ne a ciki ya juya.
Eh, kin ga an samu apple jam kenan.
To zai iya. Eh, za ka iya yin jam da shi. Sai in dai ka gama sai ka ringa saka shi a fridge saboda ba zai daɗe ba tunda akwai ruwa a cikin apple ɗin.
Gaskiya.
An saka ruwa. Wannan a bar shi haka. Bari a zuba shi.
Ya zama kamar wani paste.
Tabbas.
Sai a zo a ruwan da ya tafasa da na'ana'an shi ma sai a tace shi a kai.
Eh, shi ma. Wato shi kusan gaba ɗayan shi kenan?
Eh.
Shi ma. To amma yanzu kamar ruwan shi wannan na'ana'an da kanumfarin, in kana son ka ɗan ƙara wani abun kamar citta za ka iya haɗa da shi.
Gaba ɗayan shi za a zuba. Eh, za ka iya ƙara, eh.
In ba ka so ni kenan za ka bar shi.
Ko lemon tsami ma, duk wanda kake so.
Eh. Yanzu tun da ya tafasan kenan sai mu juye shi a ciki.
Yanzu sai a zuba, eh.
Yawwa.
Sai a saka siga.
Da saura kenan ashe ba a gama ba.
Eh. Muna buƙatar cokali. Za a saka siga daidai yanda mutum yake buƙata ko zuma.
Wato ba dole sai sukarin ba kenan, in baka son shuga ko baka sha za ka iya saka zuma.
Ba dole, eh. Eh, za ka iya saka zuma, eh.
To amma kamar irin su mazarƙwaila ko su brown sugar fa?
Eh, za ka iya sawa.
Eh.
Duk abin da kake so za ka iya sakawa a ciki.
Yanzu kafin mu ce an zo sauran duk abubuwan da su ado da za a masa, yanzu a haka mun gama iced tea ɗinmu.
Mm. An gama shi, eh.
In aka za a sha sai a ɗumi.
In kana son sa da ɗumi sai ka sha. In kuma da sanyi ne kawai sai ka sa shi a freezer.
To masha Allah, daga haka yanzu mun gama iced tea ɗinmu kenan.
To yanzu an gama, eh, sai kuma garnishing ɗin shi da za a yi. Za a saka apple ɗin nan da muka ɗan yi slicing sai a ɗan zuba shi a ciki.
Eh. So in aka zuzzuba ma a kofuna shi ma zai zama an ɗan sassaka shi a ciki.
Shi ma zai zama an sa, eh. Yanda kin ga kafin ka gama sha ya ɗan tsuma a ciki sai ka ɗau abinka kawai ka ci.
Eh.
Za a saka kuma na'ana a ita ma.
Ita ma.
Eh. Za a yi
Kin ga dai kamar yadda wanda zaki ga ana saka mai su cucumber ɗin nan shi ma kin ga ya ɗan ƙara tsumuwa.
Eh, a ciki, eh. Shi ma kin ga wannan kafin a zo sha kin ga zai ɗan tsumu.
Eh.
In kana so ma haka nan farin za ka iya sakawa a ciki. To.
Aƙalla shi ma kin ga zai ɗan ƙara mishi dai wani ɗan kala haka.
Eh, zai ƙara mashi kyau, eh. To an gama.
Yanzu mun gama sai dai mu tafi mu haɗu da shi a teburin ɗanɗane.
Eh, sai dai eh.
To masha Allah. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe, inda yau abubuwan da muka yi muku su ne double apple iced tea da kuma sandwich. Kun ga dai yadda muka yi su, gashi yanzu an zo gurin da za a ɗanɗana. Yanzu Asma'u, ko in ce Husna, duk ɗaya ne dai.
Mm.
Shi wannan sandwich ɗin ya za a yi ma mu ci shi? Gashi ƙatoto, masha Allah.
Za a sa wuƙa ne a yanka daidai, duk wanda zai ci sai ya yanki daidai haka inda zai ci.
Eh. To yanzu kin ga kenan sai dai na baki wuƙar ki yankan min kenan.
Eh. To. Ka yanka shi ko ta ina kake so.
To ai ban ga kin yanko naki ba ke ma.
To bari a yanka. Zaki iya yanka shi ko ta kwance ko ta tsaye.
Mm. A hakan ma dai kin ga ta gefen gaskiya kin ga ai ya ƙara yin kyau.
Eh. Ki iya using wannan sai ki ɗan ƙara a kai. To.
To yanzu abin da za a yi, bari ki ga in muka yi haka shi mu ajiye shi a gefe. Sai bari in riƙo miki tissue. Kin ga sai a'a ba ni kaɗai zan ci ba Asma'u, ke ma fa za ki ɗanɗana. Tunda kin ga kin yanko?
To ba matsala, amma dai ki fara ɗanɗanawa.
To. Kana ji ne ya cika mun baki da yawa. Kin ga har ina ɓari.
Asma'u, kar ki sa in haɗu da tissue fa in cinye ba. Amma dai bari ki ga. Tun da kin ɗanɗanawa, ya kamata ki ɗanɗana iced tea ɗin ai.
To bari in ɗanɗana wannan.
Asma'u, na manta ban tambaye ki ba ma. Shi abincin nan na 'yan wani ƙasa ne? Namu ne na Najeriya, Turawa ko kuma yaya?
Eh, to dai na Turawa ne.
Ok.
Amma dai kin ga mai da shi namu tun da duk waɗannan da ingredients ɗin duk namu ne na nan.
Abin da zan ce kenan, kin ga eh,
Eh, za ka iya ɗaukan abinci yanda suka yi, kai kuma ka canja ka using da ingredients ɗin da kake da su.
gaskiya. Saboda kin gane ɗanɗanon shi kansa sandwich ɗin nan da kuma shi kanshi wannan iced tea ɗin nan, shi sa ma na tuna ashe ban ma tambaye ki ba na 'yan wani ƙasa ne.
Eh, za ka ji yayi daban.
Gaskiya fa sun yi daɗi sosai.
Gaskiya abincin Turawa ne.
Girki ya yi. Asma'u, a cikin minti go a cikin masu kallo ku mun haƙuri, ba santi nake ba, ba minti 10 ba, a cikin maki 10, maki nawa zaki iya ba kanki a wannan?
To zan iya cewa 6.
To masu kallo, na bata maki 8 ne dai, don gaskiya sandwich ɗin nan da iced tea ɗin nan sun yi matuƙar daɗi sosai sosai. Malama Asma'u, sai a sallama da masu kallon mu.
To masu kallo da sauraro, na gode. Allah ya sake haɗa mu da alkhairi. Amin.
Amin amin. To masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Chef Husna daga Foods Imperium, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku a shirin danganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.